So ga tambayan nan na biyu, kun ga abin da muke gaya ma mutane kenan. Mutane a dukufa da addu'a ne instead of kiran Sidra miliyan 1, Sidra dubu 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 dala dubu kaza, miliyan 1, duk wannan ba shi bane. Mutanen nan suna da kuɗi, wallahi mun yadda suna da kuɗi, amma su ainihin Turawan nan 'yan iska ne, ba za su bari a yi abin da ya kamata ba. Do shi ainihin cryptocurrency din yana da doka ai, kuma baya ga haka Sidra kuɗi ne, so akwai regulatory guidelines da ya guiding din yadda kuɗi wato zai za a ma'amala da kuɗi. Kuma kamar shi yadda Ajalfari yake magana yanzu, ai kaga sun ce ba za su iya amfani da waɗannan su me ake ce mishi, su Bitcoin, Solana da Ethereum ba a yanzu, amma maybe watakila a cikin wannan kwata ɗin, cikin wata kwata ɗin nan. Kaga ba kenan yana nuna cewa daga yin P2P yanzu ba za ka iya swapping da Bitcoin ko Ethereum ko Solana ba, sai dai zuwa nan gaba kaɗan, saboda wannan regulatory guidelines ɗin wanda yake cewa har yanzu ba su cika wayannan ƙa'idojin ba. So kun san wayannan Turawan 'yan iskan mutane ne, wallahi 'yan iska ne Turawan nan. Agode, 'yan iskan mutane ne Turawan nan wallahi. Mu abin da dama muka so shine jama'a su abin nan su dukufa da addu'a. Ba wanda bai son kuɗi wallahi. Na tara Sidiran nan wanda ne mining ni kaɗai kawai, wallahi ya fi ƙarfin guda 800, wallahi ya wuce. Ni ma ina son kuɗin, amma a wani lokaci mu riƙa wato daidaita abubuwa, ka gane ai, mu riƙa daidaita abubuwa ta inda yake. Ni ina da experience na wannan harkan, ina da experience a cikin wannan harkan gaskiya. Shi yasa ni ban cika idan mutum ya zo yana magana wai dala dubu kaza, dala miliyan kaza, kawai dai ina jin ka ne kawai. Sai dai in ji ka kawai ka faɗi ra'ayinka, ko ba haka bane ba, kuma za a haɗa ka a faɗar ra'ayinka ba. Amma ina kuma ga sababbi waɗanda sun shigo cikin wato industry nan ko space ɗin nan, ba su san komai a kai ba. Suna jin kana faɗin wannan maganar, su suna ajiyewa a cikin zuciyarsu, suna nan kuma suna ta lissafi da wannan abin da kake faɗi cewa zai kai miliyan kaza, zai kai dala dubu kaza. Suna nan suna lissafi za su sai abu kaza. To wallahi da zaran an ce maka an yi launching ɗin wannan abin ba kai abin da suke nufi ba, wallahi wani damuwa zai shiga. Wani sai ya shiga cikin damuwa, a ce yau wani yana asibiti, wani jinin shi ya hau. Wallahi da haka abin da ya ta faruwa kenan a da can, experience da muka samu baya, ko baka bane? Kuma kai a matsayinka na mentor, wallahi wani irin zagi ne mentocin mu ba sa ba, duk da cewa gashi nan ko sun sa farashin ƙarara, kowa ya gani, kowa ya gani janyewa suka yi, amma wani irin zagi ne mentors ba su sha ba. To shi yasa muke so mutane su yi amfani da wannan daman, ko da yake duk yawanci wanda zaka suna irin wayannan maganganun, za ka ga cewa maybe yawanci fa yawanci sun yi experience ko, yawanci kuma ba su yi experience ko ba, ko ba haka bane? Yawa, yawanci da yawa ba su yi experience ko ba, amma inda wayanda suke faɗin maganganun sun yi experience ko, wallahi ba su faɗi ba, ko ba haka bane? So mu tsaya mu addu'a. Addu'a shine yafi da wannan gaddadamin da ake ta yi, wanda ya zo ce mafarkin ko kaza, naira dubu kaza. Ka tsaya ka yi addu'a, ka roki Allah, Allah ya tabbatar da project din, saboda wayannan mutane kuke ganin jajjaya mutanen nan, wallahi ba san project din suke yi ba, wallahi ba sa so, ba sa so gaba daya. To ka gani har yanzu muna tunanin cewa ai da an yi swap, da an yi P2P za mu swapping din me ake ce mishi Sidiran mu zuwa me ake ce mishi Bitcoin. Gashi nan shi a maganan da yake Aljafari, duba ku gani, har yanzu ba su cika ka'idoji ba da za a ba su dama har yanzu. So mu yi addu'a kawai shine mafi alkhairi. Ba wanda bai son kuɗi. Kamar yadda na gaya muku, ni na yi mining Sidra, wallahi sun matallahi ina da shi ya fi ƙarfin guda 800, banda referrals, banda refer, ba na magana referrals, eh, ba na magana referrals, don wallahi tallahi referrals na sun fi mutum 100, wallahi sun wuce, billahi azim sun wuce. So ka gani, in wani na magana kan cewa wai ba ma son ci gaba, ba ma son menene, wallahi ina so, wallahi ina so, amma mu dole ne mu tsaya mu riƙa dubawa in mun tsara, mu duba cikin gatar mu, saboda akwai wayanda ba su san harkan ba. A inda ka ajiye musu magana a nan suke ɗorawa, ba su da wani abu na tunani a kai, kawai kai abin da ka faɗa kawai shine suke bi. So don haka dole ne mu tsaya mu yi taka tsantsan. Yawa, mu tsaya mu yi taka tsantsan. Ba wanda bai son kuɗi wallahi. Wallahi idan Sidra zai fito a miliyan 1, na fi kowa murna, saboda ina da su, na tara da yawa. Yawa, na tara shi da yawa wallahi, alhamdulillah.
Alhamdulillah, na tara da yawa, amma ina jin bakin cikin wani ya fito cewa a ai wa'annan wai yan bakin ciki ne, kamar wanda shi mu da muke magana kamar ba mu mining ba. Duk wanda suke magana cewa mu yan bakin ciki ne, wallahi na fi duka, ba wanda zai iya tara sidran shi da nawa. Wallahi babu, wallahi babu, saboda na yi referrals. Don wannan ba a magana sai an tsallake, sai referrals sun tsallake KYC kafin za ka yi magana wannan. Amma ni wanda na yi, wallahi sun matallahi ya fi ƙarfin guda 800, wallahi ya wuce. Su kaga mutum ba zai ce wai ni ina bakin ciki da wani ba, dan ina da shi ne ma. To amma me mu tsaya mu mai ma kanmu, mu tsaya mai ma kanmu faɗa ta inda in abun ya fito ba zai affecting din waɗansu mu ba. Ni wallahi ba kana nake ji ba, don ni duk wanda yake magana wasu Sidra zai kai kaza, sai dai in ji ka kawai, jin ka kawai nake kawai in dariya, in ce Allah ya sa, eh, Allah ya sa, shikenan. Zan ji ka ne kawai in yi dariya in ce Allah ya sa, don ra'ayinka ne ka faɗi. To amma me ka tsaya kai tunanin da na bayanka wanda shi bai san komai ba, kai yake bi, yana bin ka ne, abin da ka faɗi shi yake abin nan. Kuma wallahi yana nan yana abin nan, yana gini akan abin da kake gaya mashi, yana nan yana ta lissafi, zai sai kaza, zai sai kaza, zai sai kaza. Da zaran wannan abun bai kai inda kake nufi ba, wallahi sai ya zage ka. Kuma wallahi sun matallahi za ga yawanci da yawa sun kwanta rashin lafiya, da yawa an samu irin wayannan. Da fatan mutane za su gane abin da nake nufi. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.